Salamu alaikum. Jami'a ƙasar Sudan fana ci gaba da ƙirga ƙuri'u a duk faɗin ƙasar da ake zaton shugaba Umar al-Bashir ne zai lashe. A Afirka ta Kudu fa jami'an tsaro sun kama mutane 22 da ake zargi da tayar tarzoma da kuma sace-sace a shagunan mutanen ƙasashen ƙetare. Masu zanga-zanga a babban birnin Harare da ke ƙasar Zimbabwe na nuna adawa da hare-haren da ake kaiwa baƙi a Afirka ta Kudu. Dubban fusatattun 'yan gudun hijira ne daga ƙasar Yemen suke gudu domin komawa yankin gabashin Afirka. A ƙarshe jami'an tsaron bakin teku a Italiya fa sun ceto 'yan gudun hijira ɗauke da munanan ƙuna a jikinsu daga cikin ruwa. Assalamu alaikum.